Sura ta 55. Sura ta 55 a jerin Alƙur'ani ana kiranta Suratun Rahamani. Ita Suratun Rahman an kira ta da suna Ar-Rahman saboda kasancewar an buɗe ta da sunan Ar-Rahman. Kuma tana da ayoyi 55. Tana daga cikin surorin da aka saukar da su a Makka. Don haka babban abin da take magana a kai shine usulul aqida, tushen imani. In an ce tushen imani, wato ba rukunan imani ba, manya-manya daga cikin rukunan imani shine samuwar Allah Maɗaukakin Sarki, sannan da tashin kiyama da ƙaddara. Ana kiranta amaryar Alƙur'ani. Tana da ayoyi 55. Za mu ji bayananta, amma alaƙarta da surar da ta gabata shine a farkon surar da ta gabata an yi maganan mu'ujizar tsagewar wata. To a wannan sura ya dace kuma a kawo mu'ujizar da take babba, ita ce ta Alƙur'ani, da kuma matsayin mahalicci wanda ya saukar da Alƙur'ani, da kuma ni'imomin da Allah ya wa ɗan adam. A can an ce an sauƙaƙe Alƙur'ani don hadda, a nan kuma Allah ya nuna mana ya karantar da Alƙur'ani. Wannan shine alaƙa tsakanin waccan sura da wannan. Bari mu ji abin da surar take cewa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان.
Ar-Rahman, idan aka ce Ar-Rahman, suna ne daga cikin sunayen Allah Maɗaukakin Sarki. Allah yana da sunaye da yawa. Yana da sunaye da yawa, sun kai nawa? Wani ya ce 99, wani ya ce ba iyaka. Wanne za mu ɗauka? Ba iyaka. Amma akwai na musamman guda 99, shi ya sa malamin can ya ce 99. Akwai na musamman guda 99, amma sunan shi ba su da iyaka, saboda akwai sunayen da ya saukar a cikin littattafai, akwai sunayen da ya keɓanta da su bai gaya wa kowa ba, akwai sunayen da ya karantar da wasu bayinsa na musamman bai gaya wa wasu ba. To ƙa'idar sunayen Allah na farko, ba dama mu raɗa masa suna. Ba ka da daman ka raɗa wa Allah suna. Ha? Domin shi ƙa'idar suna sama ke ɗaurawa ƙasa aiko? Ko kai ka sawa babanka suna? Ai shi ne ya sa maka suna ko? To kaga tunda baka iya sawa babanka suna ba, ka iya sawa mahalicci suna? Kaga ba zai yiwu ba. Saboda haka Allah shi yake raɗa wa kansa suna. Amma ƙa'ida ta biyu ita ce sunayensa duka masu kyau ne. Ma'ana suna mai kyau shine wanda yake ɗauke da ma'ana mai kyau, sannan kuma ya dace da wanda aka sa wa sunan. Ka gani, idan aka sa maka suna mai kuɗi, amma ka zo kana roƙon abin karyawa ba ka da ko kwabo, sunan nan bai yi kyau ba. Ko ya yi kyau? Kamata ya yi tun da aka ce maka mai kuɗi kuma ya zama kana da me? Kana da kuɗi.
Idan aka ce maka mijin yawa amma kuma kai tuzuru ne, yanzu sunan nan ya yi kyau? In aka ce maka mijin yawa, kyan shi a ce kuma kana da me? Mata da yawa. An gane? To shi sunan Allah, duk sunan da aka gaya masa aka ce me kaza, to yana da shi ne. An gane da kyau? To a cikin sunayen Allah kuma akwai manya-manya. A cikin sunayen Allah akwai manya-manya na musamman a cikin sunayen nashi. Suna ne? Malamai sun ce guda biyar ne. Ha? Duk kuma suna cikin sura ɗaya.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Malamai suka ce sunayen Allah na musamman guda biyar ne, duk suna cikin Fatiha. Duk nan ba wanda bai haddace Fatiha ba, har ni ma. Ka fahimta? Menene sunan Allah na farko wanda yake muhimmi? Allah. Karanta Fatihar ka za ka ji alhamdulillah. Menene sunan shi na musamman na biyu? Ar-Rahman. Menene na uku? Ar-Rahim. Menene na huɗu? A'a, akwai Rabbu, mun bar ɗaya, Rabbu. Alhamdulillah sai Rabbu. Ar-Rabbu shine na biyu. Allahu, Ar-Rabbu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, sai kuma me? Al-Maliku. Su ne manyan sunayen Allah. An gane da kyau? In wani abu ya dame ka maki, ɗauko wa'annan sunayen. Matsala tana damun ka, ka ce la ilaha illallah. Wata rana Annabi Musa ya yi magana da Allah, ya ce, "Allah, koya mun wata addu'a da zan dinga roƙonka da ita." Sai ce, "Musa, ka ce la ilaha illallah." Sai Annabi Musa ya ce, "Ya Ubangiji, wannan is too common, kowa yana faɗa, ni kuma special nake so." Sai Allah ya ce, "A'a, kai Musa, ka lura, wannan la ilaha illallahun da za a ɗora ta a kan mizani, a kan skeli, a ɗauko duniya sama da ƙasa da abin da ke ciki a ɗora a kan skelin, la ilaha illallahu za ta yi me? Za ta rinjaya. La ilaha illallah. Kar ku dinga wasa da la ilaha illallah. Ko damuwa ce ta dame ka, ka ce me? La ilaha illallah. Amma matsala ta zo, maimakon ka kira sunan Allah sai ka yi ihu. Baka taba ji ba? Mutum wai matsala ta dame shi kuma sai ya ƙara matsala, sai ce kan abu kaza kazan uba. To wannan ai ba daidai ba ne. To kenan Arrahamanu na daga cikin manya-manyan sunayen Allah. Abin da ya sa Arrahaman ke cikin manyan sunayen Allah, saboda ya sunan ya ƙunshi muhimmin abu da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ɓanta da cika a kan shi, kuma yake kiran ku zuwa ku zama masu irin wannan abun, shine mai tausayi, Arrahman, wato Arrahmatu, rahama, ma'abocin rahama ne. Shi yasa ko bayin Allah za a nuna maka waɗanda suka cika, to sai a ce wa ibadur rahamani. Kar ka yadda ka dinga tafiya ba irin ta bayin Allah ba.
Kada ka dinga ba. Idan ma wani ya tsokane ka, ya zage ka, ya maka rashin mutunci, to ka ce aman. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu me salaman. To a nan sai aka ce arrahamanu, Allah mai rahama. Ɗauke wuta azaba ce, ko ba haka ba? Allah ka raba mu da. Kullum ina ce maka babu wani dalili da zai sa a rasa wuta a Najeriya sai rashin kishi. Duk abin da Allah ya ba wa duniya take samar da wutar lantarki da shi, to Allah ya ba wa Najeriya. Duk abin da kaga wata ƙasa tana yi amfani da shi ta samar da wutar lantarki, to Allah ya ba wa Najeriya. Kaga dai akwai ta hydro ko, ita muka fi sani, shine ta ruwa ko, a yi dam, a yi madatsar ruwa, a sa injin ruwan ya dinga juya wannan injin din a samar da wuta. Ba shine muke yi da shi a Kainji ba? To mu ruwa Allah ya hana mu ruwa ne a Najeriya? Har ambaliya yake yi ya kashe mutane, amma mun kasa samar da wutar lantarki isasshiya da shi. Akwai na hasken rana, Allah ya ba mu hasken rana. Akwai na wind, iska ta juya na'ura a samar da wuta, Allah ya ba mu. Akwai na iskar gas, Allah ya ba mu. Akwai na nukiliya, Allah ya ba mu deposit mai yawa na uranium da za mu yi nukiliya mu samar da wutar lantarki. Kai, akwai na shara da masai, ana samar da wuta da shi. Shara wannan da ta gagare mu, ana samar da wuta da ita, ana samar da abin nan, takin zamani da ita. Haka masai ɗin da ke cikin gidanmu. Ƙasashen da suka ci gaba ana yin central sewage, a tara abin nan, bayan gida na mutane, a tara shi a wuri guda, a tace shi, a sake dawo da ruwan da yake ciki, sannan a yi takin zamani, tiririnsa kuma a samar da makamashi da shi. Kai, bari in ƙara maka wani abu ma. Idan da akwai injin ɗin samar da wutar lantarki na tuƙa-tuƙa, a sa ƙarti su dinga juya injin, Allah ya mana ƙarti a Najeriya waɗanda za su iya yin wannan abu. Abin da muka rasa shine masu kishin da za su coordinating a samar da wutar lantarki. Allah ya sauke. Cikin abin da zai nuna maka irin rashin mutuncin da aka yi a ƙasar nan a ƙarƙashin waccan gwamnatin shine maganan wutar lantarki, maganan wutan Mambila. Sai da aka shekara 4 ana wa 'yan Najeriya ƙarya cewa an kusa gama wutan Mambila. Kawai aka wayi gari sai 'yan Najeriya suka ji labarin wai an ce wai tatsuniya ce, ko share wurin ba a yi ba, amma ko da wasa ba a tuhumi wani akan wannan ba. Ƙasar da ake irin wannan, kana tsammanin za ta taɓa ci gaba? Don haka wutar lantarki, Allah ka ba mu waɗanda za su iya yi da gaske a samar da wutar lantarki. To, kar ku manta muna cewa saukar da Alƙur'ani ni'ima ce ga ɗan adam. Ha? Saukar da Alƙur'ani ba ni'ima ce ga musulmi ba, rahama ce ga ɗan adam gaba ɗaya, saboda Allah ya ce wa ma arsalnaka
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba, illa rahamatan, sai dai ka zama rahama, ka zama tausayi ga duniya. Ha? Yaro ƙarami wanda ya kashe masa uba rahama ne? Wanda ya kashe masa uwa rahama ne? Macen da aka kashe mata miji, wanda ya kashe mijinta rahama ne? Mutanen da aka ƙona musu gari, ƙona garin nan rahama ne? Mutanen da aka kwashe musu 'ya'ya aka kai dawa, kwashe 'ya'yansu rahama ne?
Ashe dalilin da yasa ake turo muku 'yan bindiga shine dan a nuna muku cewa addinin naku ba rahama ba ne. Daka in kana son musulunci, dole ka yi faɗa da kashe-kashen nan. Shi yasa kaga muna yin zafi akan kashe-kashe, domin waɗanda suke kashe-kashen nan sai ka samu mutanenmu ne. To me alaƙar su da addininmu? Yadda in ba kuna goyon baya ba. An gane da kyau? Shi yasa dole mu yi zafi akan abin da ya shafi kashe-kashe da garkuwa da mutane da cin zarafin al'umma, dole mu yi zafi a kai. To Alƙur'ani zai zama rahama ga mutanen duniya ne idan yana karantar da zaman lafiya, yana karantar da kwanciyar hankali, yana karantar da gina rayuwar ɗan adam, sannan ya ƙarasa ya karantar da kai shiga aljanna. To ya zama rahama ga al'umma. Domin idan har ka iya kare sharrinka daga gare ni, to ka zama rahama a gare ni. Idan muka iya kare sharrinmu, kowane ɗan adam yana da sharri, kowane ɗan adam ya iya rashin kunya, kowane ɗan adam ya iya rashin mutunci, kowane ɗan adam zai iya yin kisa, kowane ɗan adam zai iya yin duka. To amma manufar addini, manufar aiko annabawa shine a tsare ɗan adam daga wannan fitina, a hana shi tashin hankali, a hana shi kashe mutane, a hana shi cin zarafin bil'adama. Shine manufar addini, yan uwa. To saboda haka Alƙur'ani ya zama rahama ne ga mutanen duniya idan aka yi amfani da shi wajen karantar da zaman lafiya. Sai kuma ya ce me?
خلق الإنسان.
Khalaqal insana, alamar cewa shi Allah mai rahama ya sauko da Alƙur'ani don rahama, to ita ce halittar mutum da ya yi. Halittar mutum, ɗan adam Allah ya halicce shi. Kaga anan ba a ce khalaqal haiwana ba, sai aka ce khalaqal insana. To waye halicci dabbobi? Allah ne. Waye halicci kwari? Allah ne. To amma wace halitta ce ta fi cika, kuma da wa ake magana? Ɗan adam. Dukkan halittun da Allah ya halitta babu wanda ya kai bil adama.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Kaga a wajen tsayuwa ma an halicci mutum da tsayuwa mai kyau. Duk halittu ka je ka duba, ba wanda ya kai ɗan adam kyawun tsayuwa, ƙira mai kyau, babu halittar da ta kai ɗan adam. Sannan daɗin cikar ɗan adam shine Allah ya ba shi hankali. Menene alamar hankali a jikin ɗan adam? Wani abu ne, wani motsi ne na ɗan adam ya fi bayanin hankalinsa? Shine magana, harshensa ya fi bayani, ya fi nuna hankalin ɗan adam, ya fi nuna cikar hankalin ɗan adam. Shi yasa Allah ya ce allamahul bayan.
علمه البيان.
Kuma da ya halicci ɗan adam ɗin sai ya sanar da shi yadda ake magana. Sai malamai suka ce cikar magana kuma ita ce a yi ta da alƙalami. Shi yasa Allah ya ce nun wal qalami wa ma yasturun. An gane? Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam. Cikar ɗan adam kenan, ya iya karatu da rubutu, ya iya magana da baki, kuma ya iya karatu da rubutu. Shi yasa duk al'ummar da ta zama tana baya a ilimi, to an gama da ita. Duk al'ummar da kuke so ku halakar da ita a duniya, ku je ku janye, ku lalata ilimi, ku hana karatu a ƙasar, to shikenan an gama da wannan al'ummar.
Babu wata al'umma da ta taɓa ci gaba a duniya babu karatu. Babu al'ummar da ta taɓa ci gaba a duniya babu ilimi. Ka je ka faɗa, ka ce ni na gaya maka, ka gaya wa kowa ka ce ni na faɗa. Ka nemo mun mutum ɗaya da zai iya yin musu akan darajar ilimi, ya ce maka akwai duniyar da ta taɓa ci gaba babu ilimi. Wallahi babu ita. To wannan shi zai gaya maka dalilin da yasa ake kai muku, ake kai farmaki makarantunku, ake ɗiban 'ya'yanku. Kuma in an tashi ɗiba sai a ɗebi mata. Abin da yasa dama kun yi baya a ilimin 'ya'ya mata, ana so kar ku farfado daga wannan mutuwar, sai a je a kai farmaki a kwashe 'ya'ya mata. Kaga wani ba zai yadda ya kai 'yar shi ba, wani in ya samu 'yar shi ta fito ba zai maida ta makaranta ba. Saboda haka kamata ya yi mu yi kira akan cewa idan dai ana son gyara ƙasar nan, to a tsare makarantu. In ma ba za ku iya tsare ko ina ba, to ku tsare makarantu. Ina ne goban Najeriya ne hadda za a je ana ɗiban 'ya'yan mutane a cikin makarantu? To shi yasa anan Allah ya ce allamahul bayan, Allah ya sanar da ɗan adam bayani. Shi bayani cikarsa ilimi, shi kuma ilimi cikarsa rubutu. Shi kuma ilimi na karatu da rubutu, malamai suka ce shi ke cika hankalin ɗan adam. Ha? Ko hauka ce ta zo ta kama mutumin da bai da ilimi da mai ilimi, sai kaga bambanci. Wannan mahaukaci ne amma kan ya haukace ya yi ilimi, wannan mahaukaci ne amma kan ya haukace daman can rabin mahaukaci ne. To wanda ba karatu ba rabin mahaukaci ba ne tsakani da Allah? Me yasa ka ga ba wanda yake so a ce masa jahili? Ha? Saboda munin jahilci yana kusa da hauka. Shi yasa babu wanda yake so a ce masa jahili. To yaya kuke wasa da ilimi a ƙasar ku? Ko budget aka zo, ka duba budget ɗin ƙasar ka ga nawa ake warewa ilimi. Ka je ka duba kuɗin da wasu ƙasashe suke kashewa a research a jami'o'i, ka kwatanta da na Najeriya ka gani me za ka gani. Ka je ka duba yawan yajin aiki da ake yi a kan ilimi a Najeriya, ka kwatanta da ƙasashen da suka ci gaba, me za ka gani? Ta ina za mu ci gaba idan ba mu samu ilimi ba? To sannan kuma shi ilimi gaba ɗayansa bai cika ba. Na gaya maka, ƙwaƙwalwar ɗan adam bata cika ba, abin da zai cika ta shine ilimi. Kuma mafi girman ilimi shine ya zama ya kai ga iya rubutu. To ilimi bai cika ba sai da shari'a. Annabawa sun zo ne don su cike gurbin ilimi. Ɗan adam yana koyan addini, in bai koyi addinin addini ba to da saura, in bai koyi ilimin addini ba to da saura. Daka dole ne ku haɗa hancin ilimin addini da na rayuwa. Shi yasa ni ban yadda akwai wani abu da ake kira Western education ko Northern ko Eastern ko Southern education ba. Ni ban yadda da wannan ba. Education is education. Kawai ku tashi ku nemi ilimi. Na taɓa faɗa na ce idan akwai wani ilimi, wani department a jami'a da ake kira Department of Shashanci, to musulmai ku je ku koyi shashanci, ya zama dole a gare ku, don kar ku bari shashashu su je su koyi shashanci su zo su muku me. An gane? Kuma ku bari 'ya'yanku su je su yi karatu, musamman 'ya'ya mata, ku bar su su yi karatu. To amma in an ce 'ya'ya mata su yi karatu, to kuma hukuma dole ne su samo enabling environment, wurin da ya dace a yi karatu. Kada ya zama na cewa An kai an haɗa da shawara kanci a ce kuma da shi za a yi karatu, yarka sai ta lalace ta yi karatu. A'a, a tsare mata ɗiyaucinta da mutuncinta na mace, ta je ta yi karatu. Sannan ku daina kafa hujja da cewa wai ana lalacewa, 'ya'ya mata na lalacewa a jami'a, don haka ba za ku bar su su je su yi karatu ba. A'a, da 'yarka ta lalace a tallan gyaɗa, wallahi gara ta lalace a jami'a. Duka ba lalacewa ba ne? Na taɓa yin misali da wannan, aka yi ta magana, na ce ni ba ina nan akan batuna. Idan wannan ta je ta lalace a tallan gyaɗa, wannan kuma ta lalace a jami'a tana neman ta yi medicine, ƙarshe daga baya suka tuba, wannan ta zama likita, ita kuma wannan ta zama me? Mai gyaɗa, hajiya mai gyaɗa. To a cikin su ya fi amfanar da al'umma? Likita ta fi amfanar da al'umma. Saboda haka ku bar 'ya'yanku su je su yi karatu, kuma ku hana su lalacewa. Kada ku ce su je su yi zina su yi karatu. A'a, su yi karatun, kar su yi zina. Su yi iyakacin ƙoƙarin su kada su yi zina. In zinar ta kama su dole ba yanda za su yi, to wannan wani abu ne daban. Allah ya sa mu dace. Saboda haka sai ya ce:
الشمس والقمر بحسبان.
Ashamsu wal qamaru bi husban. To dan a nuna maka ƙurewar rahama shine Allah ya halicci rana. Ka kwatanta duniya da babu rana, ya za ta zama? Ba rana ba wata, ya duniya za ta zama? Kaga rahama ce da Allah ya mana rana kenan ko? Sannan kuma ya yi mana wata. To kuma abin da zai nuna maka cikar rahamarsa, domin rahama tana kunshe da abubuwa da dama, shi yasa ya faɗi halittan ɗan adam a matsayin dalili na farko na rahama. Halittan ɗan adam kawai ya nuna rahama. Ka duba yadda ya maka tsarin halittar. Ka ɗauki abu ɗaya daga cikin tsarin rayuwarka, ka cire wannan abu ɗaya ɗin daga rayuwarka, ka ga me zai faru. Ɗauki ji, ɗauki gani, ɗauki damar magana, kai ɗauki ma zuwa kai bayan gida. Ka san shi ne baka ma so ka ji warinsa ko? To yanzu ka kaddara da Allah ya zai tare wannan mafitar bayan gidan, a ce Allah ya sa maka saurin jin yunwa kuma ba dama kai bayan gida, ya kenan? Kaga dole a kai ka asibiti. An gane? To kaga tausayi ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa ya maka yadda rayuwar za ta maka sauƙi. To sannan kuma ya baka damar ka dinga yin magana. Gashi kuma ya halitta ka a cikin duniya wacce take akwai rana a ciki, ranar ma akwai wata. Da rana da wata sai ya ce bi husban. Ha? An share wata maganar malam. Ma'ana ya jiriyani bi husban. Da rana da wata suna tafiya ne a bisa tsarin lissafi. Ha? A bisa tsarin lissafi suke tafiya. Ba ka taba ganin wata rana rana ta fita a guje? Ai ba za ta kamu ba. Kawai ka ji kawai daga wayewar gari rana ta fita a guje ta bata kafin awa 2, baka taba ji ba. Ko birkinta ya tsinke, ko kuma ta fito ta kasa fitowa. Ka duba gudun da take yi Tukur. Rana gudun me take, yaya tafiyar rana take? A kowane sakan ɗaya tana cin 18 milan.
A kowane sakan ɗaya rana tana tafiyar a mil 18 ɗaya. In ya ce tafiyar mil 18. La ilaha illallah. Allah ba wasa ba ne, ɗan uwa. To shi yasa aka ce tana tafiya akan lissafi. Lissafin nan sai malamai suka ce ya haɗa da manazil ɗinta, yadda take sauka da take bullowa. Kaga ai Allah ya kira kanshi da Rabbul Mashriqi wa Rabbul Magharibi. Ha? Kuma ya kira kanshi Rabbul Mashriqaini wa Rabbul Magharibaini. Kuma ya kira kanshi Rabbul Mashariki wal Magharibi, don ya tabbatar maka da la ilaha illahu. Wato ya ce shine ubangijin maɓullar rana, inda rana take fitowa. A nan ya ce guda ɗaya, kuma da inda take ɓuya nan ma guda ɗaya. Amma wani waje sai ce mahudar rana biyu, maɓuyanta biyu. A wani waje sai ce mahudar ranan da yawa. Bi ma'ana, rana ba tana fitowa ta gabas ne kaɗai ba, 'yan uwa. Wani lokaci za ga ta fito a tsakiyar gabas, wani lokaci ta fito a gabas maso arewa, wani lokaci ta fito a gabas maso kudu. To amma ba tsalle take yi daga ta fito a gabas maso arewa kuma sai ka ganta a gabas maso kudu ba. A'a, tana da masaukai. In ta fara daga nan sai ta dawo nan, ta dawo nan, ta dawo nan har ta kai can. In ta bullo ta nan ta faɗi ta can. Wannan akan mathematical order take tafiya. In ka san wannan mathematical order, za ka iya ƙirga kwana nawa za ta yi a nan kafin ta matsa, in ka san wannan lissafin. Shi yasa idan ka san ilimin taurari, za ka iya cewa rana kaza za a yi kusu, rana kaza wata da rana za su haɗu a layi ɗaya. Ba aure suke yi ba, ba rana ce take kama wata ba. A'a, suna jeruwa ne da duniyarmu da rana da wata, sai su jeru a ziri ɗaya. To mu idan rana ce ta shiga tsakaninmu da wata, to da daddare wannan yake faruwa. To sai ya zama ba ma ganin watan yadda ya kamata, muna hangen rana kafin mu ga wata. To ba za mu gan shi duka ba, kuma ba za mu ga ranar duka ba, saboda ba lokacin bayyanarta ba ne. In kuma wata ne ya shiga tsakaninmu da rana, to shi kuma zai zama na cewa ya tare mana ganin rana. Wannan zai faru da rana ne, saboda haka za mu gansu kamar suna tare. An fahimta da kyau? Wannan shine eclipse. To idan ka san lissafin yadda rana ke tafiya da yadda wata ke tafiya, domin wata yana da masaukai guda 28 ko da bakwai, ya danganta zai cika ko ba zai cika ba a kowane wata. Shi yasa ake samun kalanda iri biyu, akwai lunar, akwai solar. Kalandar lunar ita ce wacce take lissafin watanni, shine wanda Musulunci yake lissafin ibadar hajji da su. Kalandar solar ita ce wacce take lissafin tafiyar rana, shine wanda ake biyan ku albashi da shi. Ina fata ana fahimta. Da haka baka cewa ba dama a yi lissafin tafiyar rana ba. Ai Allah gaba ɗaya ya kira su, ya haɗa su ko? Ya faɗi a shamsu wal qamaru bi husban. Duk nashi ne. Don wani ya yi lissafin shekara da wata, wani ya yi da rana, ba matsala a cikin wannan. An gane da kyau? Na to.
To saboda haka sai ya ce wannajamu.
والنجم والشجر يسجدان.
Annajimu ana kiran tauraro da suna annajimu. Idan ka ɗauko maganar rana da wata, za ka ga kaman ato tauraro ake nufi a nan, amma in ka duba a shajaru za ka ga to an dawo ƙasa, duniyar ƙasa, bishiya. To kuma ana kiran yaɗiya da suna annajimu. Saboda haka ba tauraro ake nufi ba anan, ana magana me da yaɗiya da bishiyoyi. Yaɗiya daban, ciyawa daban, bishiya daban. Yaɗiya ta kama hanyar zama kaman za ta yi bishiya, amma ba bishiya ba ce, ta wuce ciyawa. To yaɗiya da bishiya yasjudani, su ma kuma suna sujada, ma'ana suna biyayya, suna bin ƙa'idar da Allah ya tsara musu. Tsari ne na Allah. Ka dubi ruwa, ka dubi ƙasa, kowanne ka ɗanɗana shi, akwai zaƙi a ciki? To ya aka yi suka tsiro da bishiya mai zaƙi, wata kuma mai tsami, wata mai ɗaci, wata mai bauri, wata ja, wani baƙi, wani kaza? Ya aka yi suka fito da wannan? Tsari ne na Allah Maɗaukakin Sarki. To da ka sujudarsu shine biyayya, su biyan yanda Allah yake so. Na'am. A makaranta ta science, ta kimiyya. Na'am.
Sai suka ce rana da ya take ba ta tafiya, saboda tana kasanta daga hannun dama na India da China, ko ina suke, daga gabar Makka, kwatankwacin gabas da yamma, nan ne London da su Spain da Australia da waye duka suna nan ɓangaren nan.
Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, karka yi nisa. A rana ba a tsaye take ba, tana rotating ne a orbit, tana rotating ne a cikin wani faifai. Shi faifan shi ne a tsaye. A kimiyyance nake faɗa. Duniyar da muke ciki ma ba a tsaye take ba, tana rotating. Wata ba a tsaye yake ba, yana rotating a cikin orbit ɗinsa. Kuma wannan shine karantarwar Alƙur'ani: washamsu tajiri.
والشمس تجري لمستقر لها.
Rana tana gudu a wurin matabbacinta. Yadda take gudu kuma anti-clockwise take tafiya. Wannan kimiyyance haka ne, tana juyawa a cikin orbit, amma kuma anti-clockwise. Yaya ne anti-clockwise? Haka take yi, haka take yawo ita rana, ba haka ba. Shi yasa wata rana za ta bullo ta Maghrib, ta nan maimakon ta nan, saboda a yanzu haka a kimiyyance an gane tana rage sakan 1 ko 5 a kowace rana a tafiyar da take yi. In kuma ka cika da lissafin shi, to zai sa ta fito a reverse wise, ta dawo clockwise. Shine fitowan rana ta yamma. With due respect, sir, na gode, ranke dai. Na'am. To saboda haka ya ce
والسماء رفعها ووضع الميزان.
Wasama'a, sama kuma, rafa'aha, Allah ne ya ɗaga ta. Idan ana maganan sama, to karka je kana maganan Abin da ya shafi waɗannan galleries ɗin, me ake kiransu, space. Ba ana maganan space ba ne, ana maganan abin da yake sama da kanka, abin da sai ka yi haka za ka hango shi. To duk abin da yake cikin wannan galaxy ɗin, taurari da wata da rana, to Allah shi ya ajiye su a sama da kanka. Wasama a rafa'aha. To yanzu an gama nuna maka ikonsa, an nuna maka yana da rahama, an nuna maka ya halicci bil'adama, kuma an nuna maka ya ba wa ɗan adam damar yin magana, wanda yake nuna cikar hankali da ilimi. Sannan an gaya maka cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci sama da wata, rana da wata, kuma ya sanya su akan wani lissafi da ba sa sabawa. To sai kuma ya ce maka akwai kuma bishiyoyi da yaɗiya a ƙasa suna bin tsarin shi. In ka fahimci waɗannan a matsayin aikin mai rahama wanda ya sa tsari, tsari ne ya riƙe sama, ya riƙe rana bata rikito ba, ya riƙe wata bata rikice, bai rikice ba, ya sa shuka bata lalace ta daina fita ba, bishiyoyi suna nan suna ci gaba da yin da yanda Allah yake so. To in ka fahimci wannan, sai kuma ka gane sama ma gaba ɗaya shi ya ɗaga ta. To amma kuma ga ƙa'ida, wa wada almizan, ya sa awu, ya sa adalci, domin da adalci waɗannan suka tsaya. Da haka ya sa awu, ya sa adalci a tsakaninku. In kuna son duniyar ku ta zauna lafiya, to ku kiyaye awu, ku kiyaye adalci, kar ku gurɓata adalcin da ke cikin ma'auni. Komai a sanya shi a ma'auni. Akwai malamin tafsiri da ake kiran shi Fakhruddin Razi, ya ce mulkin ɗan adam baya tsayawa sai akwai abubuwa uku. Abu na ɗaya shine adalci. Ha? Abu na ɗaya shine me? Adalci. Abu na biyu shine tsararriyar rubutacciyar doka, shi kuke cewa constitution a yanzu ko? Abu na uku shine makamin da zai magance wanda ya ƙi yin adalci ko ya ƙi bin doka. Kuma wannan duka yana cikin aya ɗaya a cikin Alƙur'ani. Walaƙad arsalna rusulana bil bayyinati.
ولقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عليم.
Walaƙad arsalna rusulana bil bayyinati. Haƙiƙa mun aiko manzanninmu ne da bayanai da hujjoji a bayyane. Wa anzalna ma'ahumul kitaba, kuma muka saukar musu da littafi. Saboda haka ko dai ku bi littafin annabawa ya zama muku shine tsarin gudanar da mulkinku, ko kuma ku rubuta ƙa'idodi da suka ƙunshi hanyar annabawa, littattafan annabawa da kuma abin da kuka ga zai zaunar da ku lafiya, ku kira shi constitution. Sannan liyaquman nasa bilqisti ko wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana tukum, da kuma ma'auni skeli don a yi adalci, liyaquman nasu bil qist. Abu na biyu kenan, adalci. Sannan wa anzalna hadida, kuma mun saukar da hadid, makami ƙarfe, fihi ba'sun shadidun, Akwai azaba mai tsanani a cikinsa. To sai gwamnati ta haɗa kan waɗannan. Na ɗaya, ya zama na cewa akwai tsararriyar doka da aka rubuta a ƙasa, kowa yana bi. Idan aka ce dokar ƙasa wasu ba za su bi ta ba saboda su shafaffu da mai ne, ko kuma za su juya wa constitution ɗin baya su murɗe wata dokar, ko kuma a je kotu a yi kaza da kaza da kaza, a yi technicalities, a kawo doctrine of necessity, a kawo sakin layi, subsection da kaza da kaza, a cuci wani. Na fata ana fahimta. To ba zaman lafiya. Na biyu, a samu adalci, a samu daidaito. Shi yasa daga sauka a Madina da aka fara samar da community na Musulunci, abinda aka fara karantar da mutane shine wailul lil mutaffifina alladhina idza iktalu ala an-nas yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Aka ce Allah ya ajiye azaba ga waɗanda suke masu taɗifi, masu tauye mudu. Mudu ba wai sai an sa kwano an ce shine mudu ba, a'a. Kaga tape da take hannun mai yadi mudu ne. Idan zai zo auna maka ya ɗan tankwace yadin, a baka babu inci ɗaya a cikin yadi ɗaya, ya tauye mudu. Kaga mita da take auna lantarki mudu ce. Idan za a juya ta a kunce wani abu, gudunta ya ragu, bil ya zama maka kaɗan, ka tauye mudu. Kaga litar mai ko wani ma'aunin da ake auna komai mizani ne. Kaga a doka da ta ce a ba wa gwamna mai tsayawa a bayan shi da mai riƙe masa jaka da mai tuƙa shi da motoci da gida da ofis a aljihun gwamnati mudu ne, domin right ne ta bashi, da ya ci zaɓe za a bashi waɗannan abubuwa. Haka ne ko ba haka ba? To amma kuma ai akwai responsibility, ma'aunin kenan. An bashi waɗannan ne don doka ta ɗora masa aikin da ya fi na kowa a jiha, shine ya yi hidima ma dukkan 'yan jiha, ya kula da iliminsu, ya kula da tattalin arzikinsu, ya kula da nomansu, ya kula da kwanciyarsu, ya kula da tashinsu, ya kula da lafiyarsu, ya kula da komai nasu. Idan ya karɓi wancan right ɗin, ya ƙi karɓan wannan responsibility ɗin, wannan ɗawainiyar, to ƙasa ba za ta zauna lafiya ba. Kuma sai ya zama na cewa ana yin adalci a ɓangare biyu. Tunda an ce lokaci ya yi, maganar adalci babba ce, za mu bari sai in Allah ya kai mu ranar Asabar za mu faɗaɗa a kai, sai ka gane ta inda aka samu matsala a Najeriya aka sake kashe sakin samun zaman lafiya, saboda rashin adalci, rashin daidaito. Allah ya samu dace. Ranka ya mun gode ƙwarai. Amin, amin, muna godiya. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.